Wata tambayar kenan. Muna iya wucewa? To shi kenan. To yanzu mun ji yanayi yanda da'awa ta kawo ga manzon Allah da su wanda ake kira da mai kiran da halin da ya shiga da kuma matakin da Allah ta'ala ya umarce shi ya ɗauka na abin da ya shafi ita addu'a na miƙa al'amari zuwa ga Allah, ya zama abin nan kamar ma ba nan, eh, haka ɗin ne dai. Aka ba shi addu'a a can na baya kenan. Wannan da muka ɗauko kamar nuni, tunda wancan mun yi bari ba sai mun haɗo da shi ba. Nuni kan cewa wa'annan mutanen da suke inkari dangane da abin da manzon Allah ya zo musu da shi, to yanzu sun sake hagu ya ƙure musu. Bala'i ya ritsa da su, ce fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, abin nan mummunan aikin da suka tsorurta ya same su. Sai ce kuma wallazina zalamu min ha'ula'i, haka nan wa'anda su ma suka yi zalunci, ma'ana suka bi irin sunnar wa'ancan masu kangarewa annabawa, min ha'ula'i, daga cikin wa'annan, ma'ana al'ummarka ya Muhammad, ka gani ko? Yace sai sibuhum sayyi'atu ma kasabu, su ma mummunan abin da suka aikata za su girba, ma'ana abin da suka shuka su ma za su girba. Wa ma hum bi mu'jizin, kuma su ba gagarau ba ne, tunda na baya ma da suka wuce sun fi su komai, in izgilanci ne, in ƙarfi ne, in mulki ne, in dukiya ce. To balantana kuma wa'annan, kaga har muka ce kamar yanzu gwamnatin Najeriya su ma haka, an ba da labarin abin da kafiran Maka, mun ajiye tarihi aka bai annabi na farko, to mu nan mu ɗauka abin da aka yi annabi a Makka sai mu kaddara da masu da'awa na yanzu, su ma na yanzu wallazi abin nan wallazina zalamu min ha'ula'i, ai ha'ula'i min hadhihi al-umma kenan na wannan zamanin namu, su ma sai sibuhum sayyi'atu ma kasabu, su ma za su je su girba abin da suka tsororta, kuma su ma wa ma hum bi mu'jizin, su ma ba gagarau ba ne ba, kamar yadda kafiran Laraba ba su gagari annabi ba, su ma haka, a gani ko? To haka ne kuma halin da jagora yake a ciki yanzu shi ma ba wulakanci ba ne ba, sunna ce, sunnatullahi ce, walan tajida li sunnatullahi tabdilan aw tahwilan. To kaga ana hanya kenan. Sai ce koko awalam ya alamu anna la yabsutu rizqa liman yasha, ko ba san Allah ne yake shimfida arziki ga wanda ya ga dama ba, ka gani ko? Kuma wa yaqtadir, ko wa yaqdir, kuma ya kukumce shi ga wanda ya ga dama. Ma'ana in sun yi gorin dukiya Allah ne ya ba su ba dan sun wani abu ba. An lura idan mulki ne suna ganin su wai suna kan kujerar mulki yanzu, Allah ya ga dama. An lura. To haka nan kuma arziki ne ai ka samu kanka kana mai da'awa, wakilin Allah. To haka ya ga dama shi ma ya zaɓi wanda ya ga dama ya zama wakilinsa, kamar yadda yake ba da dukiya ga wanda ya ga dama, haka ya ga dama ya ke zaɓar wakilinsa mai kira zuwa abishi wanda ya ga dama yake zaɓa, ba sai wanda al'umma take so ba. Kuma in za ta zargi Allah cewa da ma dai ɗan gari kaza ne ko guri kaza ko wane kaza, amma sai a tashi a zaɓa ne su saboda wannan sababin ba su ba. A ba san cewa Allah ne ba su tsoro duka liman ya sha'u ba wa ya kadir, shi ne ai yake ba da yalwa na arziki zahiran na duniya, arzikin fahimta kuma abin nan wa man yuta hikimata faqad utiya khairan kasira, wanda aka ba hikima, hikima ana kata da annabta lokacin annaba ne. Idan kuma irin wanzu ne a bashi ruhi mai kira zuwa ga addini, shi ma yana daga cikin wannan hikima din, an bashi alheri mai yawa. To shi ma da Allah ne yake zaɓa, yanda ka zarraban kuɗi da dukiya haka yake ta da mai kira. To ba su san haka ba ne ba suke ja da kai ya Rasulullahi, ko kuma mutanen mu na yanzu ba san Allah ne yake tada mai kira ba, kamar yanda yake raba arziki zuwa ga kowa, kuma ba wai wani abu zaɓinsa ne, ganin damansa ne yake bawa ga wanda ya zo. Yace inna fi zalika laayatin, a cikin irin wannan tsarin akwai ayoyi da ya kamata a tsaya a lura da su, liqaumin yu'minuna, ga mu'minai. Mu'minai ne suke fahimta, ma'ana akwai aya, akwai darasi abin tsayawa a duba a ciki. Sai yake cewa ka ce musu kul ya ibadiyal ladina asrafu. Yawwa, to yanzu gashi me yadda ake faɗin wannan maganar cewa ba su san Allah ne yake ba da arziki ba, ba su san Allah ne yake tada jagora ba, ma'ana sun jahilci haka, kila sun ɗan yi faɗa ko sun ja da jagora. To in ma sun ja da jagora, ko kuma mutum ya jahilci Allah ne yake ba da arziki ga wanda ya ga dama, ya ɗauka wani ya fi shi daraja ne a wajen Allah, ya ɗauka duniya daraja ce misali.
Shi wancan ma'ana annabta da ilimi, wannan daraja ce mai girman gaske a wajen Allah Maɗaukakin sarki. An lura? To amma yadda ka san wancan mara daraja, to shi ma mai daraja shi yake zaɓe. An lura? To saboda haka idan mutum ya yi jayayya kamar wanda suka ja da annabawa kafin zuwan manzon Allah, ko kuma yanzu ayan tana magana ne da masu ja da manzon Allah a lokacin da aka saukar da ita. Mu ma a yanzu aya tana magana da masu jayayya da jagora a wannan lokacin. Duk taɓargazar da mutum ya yi da faɗa da saddu da rigima da ya da ma'abuta addini, to ya zo ya ji abin da Allah ya ce. Ce ne musu ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ce ka gaya musu ya rasulullahi, ya ku bayina, bayin wa kenan? Ya ibadiyal ladina asrafu ala, bayin wa kenan? Allah, tunda shi ya umarci manzon Allah ya gaya musu. To ka gaya musu ya ku bayina wa'anda suka yi azarbaɓe suka wuce gona da iri a kan kansu, ma'ana wa'anda suka san cewa sun yi abin da bai dace ba. A gane ko? Ya ce to la taqnatu min rahmatillahi, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Kada ganin an yi wannan mummunan taɓargaza a ce kuma an haƙura, tun ma ya san Allah ma ba zai yafe ma ba, gara ma ya tsaya ci duniyarsa bisa tsinke ya abin da ya ga dama. A'a, ba haka ba ne. Hatta yanki da nafin na cikin daji da gwamnati ta cuce su ta zuba su suke kashe-kashen jama'a da duk wani maɓannaci a doron ƙasa. Kai har su Buhari in suna da buƙata, wannan aya tana magana da su. Rannan na ce Buhari ba zai taɓa tuba ba ko? To a shi in yana da buƙata, wannan aya tana kiransa. Kuma ya je lahira baka ji zai an ce masa, baka ji an ce la taqnatu ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ana kawo mana babi a babun tuba, ina jin kamar Riyadus Salihin sun kawo, da kuma bangarori daban na tarbiyya ana kawo a babun tuba. Ba ana kawo mutumin da aka ce ya kashe mutum 99 ba, ya je yana neman ya zai yi ya tuba Allah ya yafe masa, sai je samu wani mai yawan ibada amma kuma ba malami ba ne, bai da ilimi. Ya ce masa kaji kaji so nake in tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, na yi kaza na yi kaza. Ba lura? Ya ce me kai? Ya ce wallahi ya kashe mutum har 99. Sai ya ce masa kai kai tashi gaban guri, ina Allah zai yafe maka? Saboda shi ba ilimi ga ibada kawai yake gani yake kawai wannan dan wuta ne, ba wani wanda za a yi. To kuma wannan shine babban sabo, kai zabo kai zunubi ka ji cewa Allah ba zai yafe ma ba. Sai ya ce ba zai yafe, ina ai kai dan wuta ne. Ya ce to shikenan bari in kara da kai. Ko baka lura ba, zai sa takobi shi ma ya cike ɗarin da shi. An lura? To shine da ya sa sai ya samu wani bawan Allah. An ce ma shi wancan da ya je samu wani ɗan kaman ko da ke wancan ƙadiyar ta Iblis ce. Ya zo wajen alim, ya baro abid, ya ma kashe shi, ya haɗa ya cike 100 da abid. Sai ya zo ya samu wani kuma shi kuma mai ilimi ne. Sai ya ce masa wallahi kaji kaji abin da nai nake so, ko Allah zai iya yafe mai? Ya ce sosai ma kuwa, ai Allah yana murna da kai fiye da matar da bata taɓa haihuwa ba ta samu haihuwa. Ya za ta so ɗan? Ya ce ya tafi ya ajiye zuciya. Ya ce to ai Allah haka yake da bawansa wanda ya sille masa, kamar kai ne kana da abin hawa sai ya sille ya ɓace ya gudu daji, kana ta nema ko babur ɗinka in yanzu ne a ce ya ɓace, kana nema kwatsam kawai sai ya gan shi a wani waje a kafe. Ya za ka ji? Za ka ɗauka ko kuma za ka ce ni na riga na haƙura da shi? Ai za ka yi murna ga farin ƙila har sai ka buga waya, jama'a wallahi kun ga babur ɗin nan, sai ka ji ana addu'a ce, ai addu'a ce ko eh addu'a ce. Ka gani? To yanda wani abu naka in ya ɓace in ya dawo za ka ji daɗi. Haka Allah Maɗaukakin sarki in bawa daga jikin bayansa ya yi tawaye ya bi Iblis, ya je ci gaba yana hidimta Iblis, daga baya sai ya tsine wa shaiɗan ya ce ya dawo, Allah ka yafe ni na yi kure. To Allah yana murna da wannan, sai ya gaya masa haka, sai ya ce ya tuba. Ya ce amma yanzu zaman nan ƙasar bai dace da kai ba, ka canza gari, tunda nan ka riga ka yi suna duk an san ka. Ya gaya masa wata ƙasa ya ce ka tafi can ka je ka zauna, in Allah ya yarda ka ƙarasa rayuwarka a can. To ya tafi inda aka gwada masa ya je ɗin, a hanya ya je bakin boda sai ya faɗi, sai mutuwa ta ɗauke shi. Bai je ya taɓa fara aikin ƙwarai ɗin ba, bakin boda. To shine wancan garin shine na rahamar, nan inda ya bari nan ne inda ya yi ma'atama. To shi mala'iku suka zo suke woworiyo, wannan suna nasu ne, wannan suna nasu ne, na wuta na azaba suna nasu ne, na rahama suna nasu ne. Shine sai ya zamo aka ce suka ce to a auna a gani. Allah ne ma ya magana da su ce a auna Inda jikinsa ya fi yawa, in ƙasar rahama ya fi yawa to na can ne. In kuma jikinsa inda ya zo nan ƙasar azaba to a ba su. Sai aka auna tsawonsa sai a ga ai rabi da kwata yana ƙasar rahama. Sai Allah ya ce to kusa kan musu nasu ne. Bai taɓa abin arziki ba, amma saranda da ya tuba ga Allah sai Allah ya karɓe shi. Shi wannan ɗin fa wanda ya kashe ya yi 99 ya zo ya kashe ya ƙara da ɗaya. Yanzu kuma ya zo wajen wannan kaga ya ce su haɗe da wancan. Sai ɗan bukula da ka ce ni ɗan wuta ne. Haka ne ko? To shi ne daɗa. To wannan shi ne ƙa'idar tuba. To wannan shi ne Allah ya ce da manzo Allah ya ce gaya wa bayina alladhina asrafu ala anfusihim, wanda suka yi israfi suka wuce gona da iri ala anfusihim a birtikabil atham, wajen zakkewa zinubai kala kala, duk wani nau'in saban Allah sun yi. Yace ka ce musu la taqnatu min kakku ebe tsammani daga rahmar Allah, ai la tai asu min rahmatillahi, kakku cire rai daga rahmar Allah. Ka gani ko? Fa innakum idza tubtum taballahu alaikum, in kun tuba Allah zai yana da maraba da ku. Duba ka gani, duba abin da yan tawaye suke ko, sai da ya ce har yanzu ƙofa buɗe take. Yau wato ka ji wakilin Allah kenan. Amma duk wanda zaka yi an ce wani ya kafirta ai shikenan da shi da rahama, to wannan ba Allah yake wakilta ba, Iblis yake wakilta. Ka gani ko? To saboda haka ya ce idza tubtum taballahu alaikum, in kun tuba Allah ta'ala zai karɓi tubanku. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi duk jami'an, duk kowane iri ne ma'ana Allah yana gafartawa. Wani zunubi ne Allah bai gafarta jama'a? Nan ga jami'an ko, amma na san akwai istisna'i ai ko, wani zunubi da aka ce Allah bai gafarta wani iri ne? Haƙƙin mutum, yawwa, kaman ka zalunci wani ko shirka Allah yana gafe ta. An lura? La ya gafiru an yi shirka bihi, ma'ana bai daga kafa, ma'ana ita bai daga kafa. Akwai abin da za ka yi Allah duk kana yi ba za a rubuta zunubin ba. An lura? Wannan ya gafiru din ba an ce ya gafiru lil ladina la yarjuna ayyaman lawa, ai mun yi ko a daga kafa ne su maka ba daidai ba ka kau da kai ko. To Allah inna la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai kau da kai in aka yi shirka da shi. In dai aka yi shirka to wannan abin yana ya shiga lissafi. Amma akwai nau'in zunubi da zaka yi kala kala ta Allah ko ka duba ma mala'iku ba zai ce su yi ba, amma shirka bai kau da kai ko ya dage ko da al'asagar ɗin nan tariya, to Allah fa ya san gai yawwa wannan ibada ta ɓaci. To shine ake ba wai yafewa ba, a'a bai kau da kai in ka yi ya sani. In ka ce ka tuba, Allah na tuba kai ka gani na zo na yi sallah na ta ashe ma ba an ba mu labarin wanda yana sallah yake jin dan motsi a bayan sa sai ya nutsu ya gyara sallar sa tsaf, sai da ya ce assalamu alaikum, sai ya gama gece take wasa da lalubule, ya ce ka ashe ma kyan wani bauta. Kaga ya ankara ko inda ya nutsu ne da yana ya ɗauka iya Allah ne yake ganin sai yake yin ta da ya gana ma da ya ji dan motsi sai ya gyara yake gyara kira da ruku'u da sujada, da ya sallama waya sai ga kyanwa ce take taba labule, sai ce ka ashe ma mage na bauta. Sannan kuma sai ya tuba sai ya gyara sai ya zo ya bauta Allah shi shi kadai. To kaga ashe idan wannan ita ce ake nufi da shirka. To ma'ana yafewar shine ba wai yafiya ne bai ba, in ka tuba zai yafe ma, amma dai in kai ta shiga lissafi, alat ya shiga. In dai mutum ya yi shirka to alat ko karamanci. To shine ya ce idza tabal insanu innahu huwal ghafuru, in Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya ka kaf ba wanda bai yafewa, hatta na tsakanin bawa da bawa abin da yake so kawai ka je ka nemi dama a gane. Shi yasa ya ce a yi abin nan, ni mai gafara ne kuma a junanku ku yi gafara, ni mai afuwa ne kuma ku yi afuwaweniya a junanku. An lura? To shi yasa ke an karar da mu. Kuma mutum in wani ya cuta maka ana tawassuli da cutuwar tasa ai wajen in ka yafe masa ka ce Allah na san kai ma nama abin da ba daidai ba, to na yafiya wa ina kamun kafa ni ma ai mun afuwa. Sai ya zama in ka ɗora wazanin wannan tsakaninka da bayan Allah cewa duk wanda ya saba maka ko ya maka ba daidai ba ka yafe masa, to kai ma fa a wajen Allah duk abin da kai ya yafe ma. In kai wa bayan wannan abuwar ka ce duk wanda ya min abin da ba daidai ba ko ya ci kuɗi na ban sani ba, duk yawan su duk ƙanƙantar su, Allah na yafe masa, ba na so ka kama wani bawanka da laifi na dan abin da ya min ka ƙona shi, ni ma ina so kai min afuwa dan wutan nan ba ta da daɗi, yanda ba na so in shiga ba na so kowa ya shiga. To kai ma haka ne a wajen Allah. An lura? Amma in za a yi ma abu ka ce wuta balbal, to kai ma wuta balbal.
Ka gani ko ka ji mutum ya ce ko kabarin wane yana ci da wuta, wallahi ni iyo ya ce shi ba zai yafe min ba. To kai ma baka ne. To kaga ashe ita rahama tana da daɗi. Ka gani ko? To kaga arhamur rahimi ne shine mafi rahaman masu rahama. In kai rangwame shi ma sai ya maka. Ka gani? Amma in ka zama maƙetaci, duk abin da aka yi maka ciwo a haɗa a lahira. Za ka yi bayani kai ma a haɗa a lahira. Amma in ka zama mai afuwa ga bayi, to kai ma za ka samu afuwa. To Allah ya taimake mu mu zama haka. Idza tabal insan innahu huwal ghafuru. In mutum har ya tuba, to Allah shi kuma shine gafuru, shine mai yafewa, mai wannan ita ce gafuru mu ta waccan ta kankare zunubin kenan. Allazi yaghfiru dhanba shine wanda yake gafarta zunubai, arrahimu kuma mai jin kai bi ibadihi ga bayansa. To tun wannan ubangijin haka yake, ya kamata a yi ce wa anibu ila rabbikum, ai irji'u, kuma kaliya Ubangijinku shine wa anibu. Daga naka samu ba annabi. Annabi ai ka kullun yana tare da Allah, zuciyarsa tana tare da Allah, abinda Allah ya ce ai shi ake, shi yake yi. A gani da annabta ta kare shine kuma yanzu waliyai, yasa ake cewa waliyillah. Wali kullun tunaninsa yana cikin Allah ne. To shi ma aka ce mana to an umarce mu kullum mu zamo muna tuntuɓe, muna tare da Allah. Ma'ana duk abin da aka yi mana mu rinka tuna da Allah, mu yi matsayin wannan abin a wajen Allah. To sai mu auna, sai mu girba alherin wajen Allah. To Allah ya taimake mu. Yana wa anibu ai irji'u min shirki, ku juyo daga shirka wal isyan da sako, ila rabbikum, ku dawo wajen Ubangijinku. Kaga yanzu misali da na ce wancan mai bautar kyanwa, ko da yawa ya ce kyanwa ya bautawa, da ya tuna sun ma'ana ba ila rabbi, sai ya dawo ya sallata Allah. Amma da ya manta, yana yi ne dan in ka a gaishe a ce bai iya ba. To yanzu duk daidai lokacin da kake wani abu, ka jiriya ta dan shigo maka, sai ka tuno, to anabta ila rabbika. Yanzu sai ta niyyarka ta koma ta Allah sallah ce ne duk duniya ma ta tsine maka abin da kake, baka son yabo. Ko mun girman alherin wannan abin da kake, ce ne baka son yabo. Babu babban haɗari a ce mutum ya tinkari fagen fama amma kuma riya yake, har a kashe shi kuma duk riya yake. To fa irin wannan ce fa har a kashe mutum aka ce gashi an fito muzahara, ba ka da lafiya, rashin lafiyar da ya kamata kuma a ce ka ɗaga ƙafa baka je ba, sai ka ce yanzu duk mutane su ce ni rago ne, matsoraci ne. To fa in ka fito fa ka tawo mushriki, in ka je aka harbe ka, ka mutu a mushriki. Mutaka a hankali. Wa anibu ila rabbika, makale, juya duk abin da yake waiwaya ko wani abu ya ɗaukan ba hankali, dawo, fusgo zuciyarka, dawo da ita wajen Allah akan abin da kake yi. In ko ba haka ba to akwai matsala. Ka gani ko? Na hau zaman muzahara, kana gaba ko kana can baya gaje, bari dai in koma da gaba ka a ce ni matsoraci ne. To zaman bayan ya fi maka alheri. An lura? Ka zauna a bayan a ganka a ce matsoracin ne. An lura? Kan na wuce gaba a ce mun neman suna ne. To yau gaban har wala yau. An lura? Kan na wuce gaba a ce kaga yan wani, kaga yan neman suna. To nan ma kar ka yadda ka bi iblis, to gaban. So ake kawai abin da za ka yi nan adan Allah ka ci shi kaɗai. In ne gaba ba yaba mun za a yi ba, suka na za a yi. Saboda haka ba zan yi gaba ba. To ka yi gaba. In na zauna a baya suka na za a ce matsoraci, ba za a yaba mun ba. To zauna bayan a ce matsoracin. To idan ubangijin ya ɗauke ka haka, duk nisan ka shi bulan in yi to ya san ka. In aka to a ce to mun da wani gashi can, to mun da wani gashi can, zai same ka duk rintsi. Ka gani ko? To saboda haka mu nemi taimako wajen Allah maɗaukin sarki wajen ikhlasi akan aiki, domin sumbulewa ba ta da wahala. Yanzu nan zuciya iblis zai rinjaye mutum. Ka gani? Wal isyan, dawo wajen Ubangiji, irji uke ma'ani buke na mina shirki, daga shirka, wal isyan da kuma sako. Yanzu daɗa shi wannan mai isyan kwalitin sabansa bai kai na mai shirka ba. Shi wannan sabo ne wanda nace Allah yana, amma la ya gafara an yi shirka bi, amma isyan ana sabewa, ana Allah yana yafiya, yana kin ma sa shi a ciki. To wannan babu baka da matsala yiwa ta shirka. Amma duk da hakan aka ce da shirkar da saban Allah duk karkato zuwa wajen duk abin da zaka yi ka auna ka ga wannan abun sabo ne ko bauta ce, sai ka yi a matsayin bauta. An lura? To shine ya ce abin nan. Kuma isyani kaga yanzu shirka ne ka ƙi zama a baya, Ko saboda ka aje ka matsoraci. Amma idan umarni aka baka ba, in haris ne, ko kuma a ce yan majalisi ne harkoki, ga yan majalisin ku suna can baya, kai kuma ka fi so ka zankalo gaba a kanka saboda a ce ma jarumi. To a nan matsalar take. Ko kuma kayan da ikilasi kake, amma zaman bayan nan sai kake ganin kai duk bai ma ba. Ba riya bace ta sa ka yi gaba, kawai dai kai baka so ka ji ka a bayan ne. An lura? To shi kuma kayi isyani, ka saba umarni. An lura da wannan abin da ake nufi? Ka saba umarni nan kuma can yan halka ku suke, eh to zauna a can tunda haka aka tsara, kar ka yi gaba. To kaga duk waɗannan matakai ne ɗaya bayan ɗaya wanda in mun tsaya muka duba za mu ga kowanne da matsayinsa. To shine wal isyan da sabo, saba umarni. Eh ce to ila rabbikum, juyo wajen Ubangijinku, duk ka bi umarni dan Allah, ka zauna inda kake dan Allah. An lura? Yawwa, to shine. To yake cewa wa aslimu lahu, kuma ka miƙa al'amarin ka zuwa ga Allah. Duk abin da ya samu shine. In gaba aka kawo ka, kar ka ce kaga wannan sarkin mugunta, kaga dama an ce ai kaga daidai an kusa fara buɗe wuta, wai kana nan wai ni zai za duti a nan, to an samu matsala nan ma. An lura? Kaga duk da bariyan kake ba kuma, amma dai kana zargi ko? To tunda umarni ne aka baka, shi wannan a matsayin wakilin sai da yake a wajen ka, ko in kwamandan harza ne, ai yana wakili ne na sai duk inda wakilin harzawa yake a gari, yana tsayin a matsayin wakilin sayid ne, tunda hatta wakilan gari mun ga yadda da'a suke a harzawa. Mun gani a wajen babanmu Malam Turi, in aka fito muzahara ko ka zo ka tambaye ka, za a ce je wajen harza me suka tsara, za a ce harza ina ko tsara mana za mu bi. Kaga ashe in an zo bakin aiki su ma ba sa wannan isyanin. Idan ko har mutum ya takabbur yake jin cewa wai harza ba su isa su tsara masa abu ba, to da wannan kuma ta bare da shi, ya jiƙe da ruwa, sai dai neman yanda kuma za a yi a fito a gani. Tunda a tsarin ibada babu girman kai, kowane ne aka ce wannan shine masu kula da haƙƙin kaza, to kai taslimi ka bi. An lura? To ka duk irin wannan kenan. To shi yake cewa wa aslimu lahu, ka miƙa al'amarin ka cokar zuwa Allah, komai ta fanjama fanjam, duk abin da ya faru nan aka ce ka tsaya, to kana nan. An lura? To kaga duk irin wannan yayi ko bi da'a, yawwa shine ka sallama ga Allah ta hanyar yin da'a ga abin da aka ce kai, min qabla ay atikum azabu, tun kafin azaba ta zo muku, bil mauti, ta hanyar mutuwa, aw azabul isti'sali, ko kuma azaba ta istisali, cin nasara akan ku. An lura? Idan ta kama ma Allah ya sa nasara bai danka ta, duk da dai ko ta wani ɓangare ne shi mumini nasara yayi ko, to ka tabbata cikin biyayya, da'a, ba shirka kuma ba saba umarni tun kafin azaba ta zo ma. Yaya azaba za ta zo maka? Idan mutum ya saba umarni kuma aka zo aka ritsa da shi, to nan fa zai taba ya ji, ko kuma balantineri ya yake, nan fa zai taba ya ji fa, tunda Allah zai baka ne da aikin da kake. Ai ya ce ana aganin shuraka ya ani shirki, ko ni na wadaci abokin tarayya ga abin da aka gwama ne da shi. To duk aikin da ka zo na Allah ne sai kake gwama da wani, to shi ba Allah ya zame ya baka da wannan din. To kaga idan wani guri ne wanda kamata in an yi wani abu kar a ga tasiri, kar gawa ka ba za ta yi komai ba in dan Allah kai, ko in harbi ne kila ma wani ba za ka san an harbe ka ba. An lura? Amma aka ji an yi harbi mutum ya tsandare da ihu ya ce woyo, an lura? To akwai matsala. An lura? Mafi yawa za ka gani ko shahidi ma sai an harbi wani ma sai an bashi labari jininsa ya fara zuba. Akwai Malam Umar Tela na Gwaranyo, iya Gwaranyo da aka yi lokacin Malam Ali ta kuma kansa fa aka harba ta nan, bule da ya fito ta nan, amma har ya sako daga mota sai da aka ce kai jini yake ce eh wallahi na goga. Sannan sai aka ce masa aiko kai ne aka harba. Sai ya ce sadaka rasulul karim. Masalla ala Muhammad wa da yake mutum ne mai yawan ishiriniya, to wannan daren namu ya kwana yana ishiriniya, sai ga manzo Allah ya ce yau zaka to. An lura? To kuma aka yi wannan waƙiya ta Gwaranyo, Umar Tela Gwaranyo, sai aka harba, bai san an harba ba, a kafa ta bi da dago shi, sai da aka ce jini yana taba, jini ya taba ka. Sai na samu jini, aka ce ai kai aka harba. Sannan sai ya ce sadaka rasulul karim. Ne sai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Ya kwanta, tafiya kenan. Kaga ya ga manzo Allah ya ce yau zaka zo. An fito an zo an buɗe wuta suna cikin mota. Sai gashi an sami. To kaga shahadar mai ikilasi kenan. Amma in dai da ɗan sirkin nan, to Allah fa yana ƙyale ka ne da kanka. Sai kaga ka zo kana taɓawa ka ji. Ka gani ko? Irin su ne sai su bai mutane tsoro. In wani ya gani wani yana ta wani irin ko kwakwazo ko wani ce kai aka ce da ba a jin zafi. Na ga wannan to ka sani? Ai akwai wata sila. Ka sani? An ce ba a jin zafi. Nan fa sai da yake cewa abin nan shi gun da aka harbe shi, harbin da aka yi tun daga lokacin da aka yi harbin har lokacin da duk da ake wannan abubuwan, ya ce shi jinin nan da kasan kawai dai ɗan ruwa ne yake taɓa shi haka yake ji. Bai ba wani abu da ake kira da ciwo. Ka gani ko? Baya jin ciwo. Kaga tsantsar ikhlasi kenan. Ka gani ko? To amma in kaga irin wani abin ya faru, mutum ya zama aya ko yana ta ihu, to sai dai mai istighfari. Allah ya yaye mana. Ya Allah bai saba alƙawari. Kana ɗan yin wani abin nan sai ya zame ya bakka, sai mutum ya zo ya sha wahala. Daɗa dai wannan ɗan misali ne nake ba mu, Allah ya datar da mu. To shine ke cewa min qabli ay atikum al'azaba, to shine azaba. Idan kana cikin hirga abin ya zo to zaka sha wahala. Amma in kana Allah ne sak, to ba ma zaka san abin ya faru da kai ba. Ka gani ko? Shine yake cewa bil mauti, ta hanyar ko mutum ya mutu. Kaga ashe in mutum ya mutu a wannan halin yana da matsala kenan, ko da a fagen daga ne in dai tari ya ce, aw azabul istisali, ko kuma azaba ta makiyasi nasara, shine istisali. Ka gani ko? Su nasara akan ku. In ma kun kafu ne kun yi, in daula ce a ruguza ta, shine istisali. Summa la tunsaruna, sannan kuma ko kun ce ya nasiral mazlumin, ba za ku bai zo ba. Saboda menene? Ba ku cancanta ba, ba dan Allah kuke ba, kuna da wani abu, kuna da wani isho na musamman. Shine thumma la tunsaruna, ba za ku samu tallabi ba ko kun nemi tallabi daga ba Imam Husaini ya ce hal min nasirin yanzu na ba. Yau wato ai shine wannan nusra din, ai ba iya su mutanen da suke a wajen ba. A gani ko? Ba iya mutanen da suke ba su ba. Allah madaukakin sarki shi kansa Nasirul Husain ne salamun a wannan wajen. Ka gani? A kai shahada baka san ma kai ba. Ka gani? A cika ma alƙawari yanzu yanzu shi an taimake ka. Mutuwa tana da wahala. To amma a ce ka mutu baka san ka mutu ba, ai ba ƙaramin taimako ka samu ba. To hal min nasirin yansuruna duk tana daga gefen Allah da gefen. To in mutum da shirka yake yi zai haɗu da azaba, kuma sannan la yunsarukum ahadun, ba wani wanda zai zo ya taimaka muku, ba ɗaya da zai zo ya taimake ku bi da fi'il azabi ankum, ta hanyar kautar muku da azaba da raɗaɗin wannan abin. To kaga ashe sai mu dage da neman wannan ikhlasin, lallai ba ƙaramin sirri ba ne. Wattabi'u ahsana ma anzala ilaykum, ku bi mafi kyawun abin da aka saukar zuwa gare ku, ma'ana ku bi abin da Allah ya ce ai shikenan, shine ahsana ma unzila ilaykum. Ka gani ko? Abin nan ahsanul kalam kalamullah ko? Yawa, to shine bi an i'malu bil ahsan, ku yi aiki da ahsan. Ahsan wata basara suna kata cewa abin da aka ce wajibi, ka gane ko? To mutum ya girmama wajibi zai girmama mustahabi. Amma idan mutum ya zamo bai girmama wajibi, ya matsayin mustahabi yake a wajensa? Balle mubahi. Yawwa, to saboda haka aka kira da ahsan ɗin da wajibi, ma'ana ka riƙe abin da ya wajabta a kanka. In ka nuna a wannan wajibin sai ya zamo ka iya tallaba wani. Yanzu misali aka ce me wajibin mai gida a kansa wajen ciyarwa? Ba iyalinsa ba? To in ya riƙe iyalin nan suka ruku, sai ga an samu furja ya fara hangen yau gidan waye ba a girki ba. To ahsan kenan, yayi ahsan, yanzu kuma zai fara neman wanda waye gidansa ba, ya sauke nauyin nasa iyali, yanzu yana da rabon waye yake buƙatar tallafi ya tallaba masa. To duk ahsan kenan. To haka yake ta kowane gefe. To shine yake cewa ahsan a nan yake cewa fa idza kana al ahsan as-sawmu shahr ramadana ma al kaffi min al kalami. Idan ya zamo mafi kyau a azumin ramadana shine in ka ɗau azumin ka game daga kalam, maganganu, in dai ba wai magana ce ta wadda ta taso cewa tana daga cikin ibada ba, ka kame. Ko zaman hira ka je kai a zauna ana magana, ka je karatun Qur'ani ko salatin annabi, haka ake so mai azumi ya zama, shine kai azumi ahsan. An lura? Amma in ka ɗauka da azumi kuma ka tafi majalisa, kila haddasa gulma ake. To.
To azumin ka gaira ahsan ne yanzu. To saboda haka abu ahsan din haka, wannan shine umarnin da ake ba da. To kamar haka yake cewa in ya zama haka ne, ya to anil kalamil farigi, daga zance wanda yake farig, wanda an buɗe masa free gate, farig, ka ji ma free gate, wannan abbreviation din ma ya haɗu, farig, magana wadda take farig wana free gate, ka bar ƙofa ka buɗe, kowace irin magana ka je kana yi, to akwai matsala. Yace ittabi'uhu, abin nan kuma wancan ahsan din, duna saumul mujarrad, ba azumi mujarradi ba, kawai ira iya abincin ne baka ci ba, amma duk sauran abubuwa kana yi. A alladhi huwa hasan, hasan wanda wannan shi ma hasan mai kyau ne, amma dai hasan shine ka dabbaka shi a wancan layin. Min qabla an ya'tiyakum al'azabu bagatatan, shi ma tun kafin azaba ta zo muku bagatatan, shine fujatan, wa antum la tash'uruna, ba ku taba tsammani ba azaba ta zo ta daren muku, waqatu ba ku san ba ku da masaniya da waqatu nuzulihi, lokacin saukar ita azabar. Wa inna ma nunasihkum, Allah ta'ala yake cewa mu muna muku nasiha ne bi hadha, da wannan magana, Allah ta kula nafsin, shine inda za ga ai ba la'ana ko an ta kula nafsin ya hasarata. Me yasa ake faɗin wannan magana? Yace nunasihukum Allah ta kula nafsin ya hasarata alama farratu fi jambillah. Muna muku nasiha ne kada wata rai gobe kiyama ta tana ihu tana cewa ya hasarata, wayo taɓewata, ta yi hasara, ashe sallar da ta yi da azumi da hasara ta yi fi jambillah, akan jambillah. Jambillah shine yin abu dan Allah shi shi kadai, ana fassara da haka. Ko kuma ya hasarata alamar farratu fi jambillah, ya taɓewa ta bisa sakaci da ne wajen biyayya ga Ali, shine jambillah a nan gun Imamu na Ali salamullahi alaihi. Masu sakacin wilaya ga amirul mu'minin suka ɗauki abin kamar dai labaran rediyo suke jin an ce Imam Ali manzo Allah ya ce abi, sai mutum ya mutu ya ga kuru-kuru, to sai ya zo yana kuka yana ihu ya ce shi bai ba Ali ba, bai ba Ali ba, wa ka bi? Sai bayani ya ce to ga can an sha gwada masa shi inda yake, ka je ka same shi. To shi ne, to nan ma haka ake cewa ai ayyatu wal hasara, yake wannan hasara, wannan dama da nadama, ihdiri fa hadha waqtuki. Yace hasara zo, shi ya ja kansa, shi da kansa zai kira ta ya ce to ya taɓewa zo ga taɓaɓɓe. Shi ba da ya taɓe din zai riƙa cewa ya ke taɓewa zo ga taɓaɓɓe, ya hasara zo ga hasararre, ya wuta zo ga ɗan wuta, zai dinga yi. Saboda me? Alama farratu fi jambillah, na ya saka ce ban ba alba, kuma dama an ce an yi wata ne shine qasimul jannati wan nar. To saboda yau shi kunyata ce, ya san kawai ya taɓe, ya san ya yi hasara, ya san wutar road direct, an lura. To shine yake cewa a ƙasar tufi jambillahi, na takaita a cikin al'amarin jambillahi. Jambillah neman kusancin Allah ko ibada dan Allah da kuma bin Imam Ali a basarar Ahlul Baiti kenan. Wa zalika bi qurbi ahkami, ya ce wannan shine yayi sakaci akan biyar hukunce hukunce na Allah, ka gani ko, bi qurbi ahkamihi minni wa tamakkuni min istifadatiha, ban kusanci hukunce hukuncen Allah ba, abin da Allah ya ce ayi ba shi ne ba. Wa tamakkuni min istifadatiha, ban cancantar da kaina in fa'idantu ba da hukunce hukuncen da Allah ya yi. Wa in qadhi nafsi, ban tsamar da kaina ba har wala yau daga cikin ke hasara da ke wuta da ke taɓewa. Saboda haka to wai shi nan adali ne, ko yana da nan za a ce masa ne to tun da ka yi saranda zo ina, ai a nan ne ake saranda, ka gani, a nan ne ake cewa Allah ta'ala ga taɓaɓɓe ka datar da ni, ga mai zunubi ka yafe mu, ga mai kuskure ka kankare mu. Amma a filin lahira duk faɗar da zai a banza a banza, a gani ko. Wa ma'a zalika kasartu, ya ce duk da kuma har wala yau ya taƙaita taƙaita wadda har ta kai wa in kuntu laminal sakhirina, ba ma bai ba kawai, a'a istihza'i ma yake. In ya ga biya Allah ya ce ya ku yan kaza, ya ku yan kaza. Kamar misali a Zariya da ake cewa ɗin nan an zo kan shahidai, ina Fatima take, ina Alin, ana murgima gawa shahidai. To bai bi ba kuma wa in kuntu lamina sakhirin, bayan ma takaitawa da ya a rashin bi ya ma bi masu istihza'i, shi ma shiga cikin masu shegantaka. Ka gani, ayi minal mustahzi'ina bi dinillah.
Yana cikin masu istihza'i da addinin Allah madaukakin sarki. Kamar nan muka kwana ko? Ita ce ayar ƙarshe? To insha Allah, Allah ta'ala ya datar da mu. Allah ya raba mu da istihza'i kowane iri ne. To saboda shi za ga abu ne kamar wasa, sai mutum ya tsinci kansa a cikin abin da bai taɓa tsammani ba. To daɗa wannan shine Allah ta'ala ya gwada mana gobe da lafiya da imani. Wa salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Anna ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To.